Labaran za ku ji cewa wani kwamishina a Kano ya ajiye mukaminsa domin tsayawa takara zaɓen 2023 sa'o'i kaɗan bayan umarnin Gwamna Ganduje. Rundunar sanda ta kama wani mutum da ƙunshi 250 na wiwi a jihar Kano. Ƙungiyar Serap ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya janye afuwar da ya yi wa wasu tsaffin gwamnoni da 'yan siyasa da aka yanke hukunci bisa laifukan cin hanci. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa alamu na nuni da cewa Rasha na gab da ƙwace babban birnin Mariupol mai tashar jiragen ruwa a Ukraine. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan rana ta Lahadi. Yau dai muna 16 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijiran fiyen halitta, wanda ya daidai da 17 ga watan Afrilu shekarar 2022 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Kwamishinan Raya Alkarkara na jihar Kano Musa Iliyasu Kwankwaso ya sanar da ajiye mukaminsa domin neman tikitin takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi da Garin Malam da safiyar yau.
Kamar inda ƙa'idoji na hukumar zaɓe wanda suka ce duk wanda yake da sha'awa na takara zai iya sauka daga kujerarsa domin ya ci gaba da harka ta nema a gurin Allah. Ni ma ina so in yi amfani da wannan dama in sanar cewar ni ma na sauka, kuma zan ci gaba da gwagwarmaya da nema a gurin Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala.
Hakan dai ya biyo bayan umarnin da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar ga daukacin masu sha'awar tsayawa takara a matakai daban-daban yayin babban zaɓen 2023 daga cikin masu riƙe da mukaman siyasa a gwamnatin sa da su ajiye mukaman nasu tsakanin yau da kuma gobe Litinin. Wata ƙungiyar farar hula Murtala Sule Garo ta yaba da matakin da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauka na bayar da umarnin duk wanda ke da sha'awar tsayawa takara cikin masu riƙe da mukaman siyasa da ya sauka daga kan mukamin nasa kafin kora na 18 ga watan da muke ciki na Afrilu domin bin dokar zaɓe. Wannan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Barista Muhammad Zubair da jami'in hulɗa da jama'a Bello Aliyu Usman. Sanarwar ta ce wannan ya nuna kenan gwamnan Kano yana goyon bayan nasarar jam'iyyar APC a ƙasar nan. Daga nan sai suka buƙaci kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano Murtala Sule Garo da ya sauka ya fito takarar gwamnan jihar Kano, inda suka yi alkawarin siya masa tikitin tsayawa takara. Wannan dai na zuwa ne sauyi bayan gwamnan ya fitar da sanarwar ajiye mukaman waɗanda ke da sha'awar tsayawa takara. To nan kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama wani dilan miyagun ƙwayoyi mai suna Agbo Victor ɗan shekara 33 a duniya tare da kunshin tabar wiwi guda 250. Mai magana da yawon rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa shi ne ya tabbatar da haka ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Haruna Kiyawa ya ce jami'an rundunar sun kama wanda ake zargin a kwanar Dangora da ke karamar hukumar Kiru lokacin da yake yin balaguro a mota makare da wiwi. Ya kara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sama'ila Shu'aibu Dikko ya ba da umarnin da a mika batun zuwa sashen binciken manyan laifuka domin tsananta bincike tare da gurfanar da shi a gaban shari'a bayan an kammala bincike. Akalla mutum ɗaya ya rasa ransa biyo bayan harin da 'yan bindiga suka kai karamar hukumar Sabon Gari da ke jihar Kaduna. Marigayin mai suna Yarima Muhammad a ƙauyen Kufe na Wusasa, 'yan bindigar sun kashe shi ne a lokacin da ya bijirewa 'yan bindigar a yayin da suka yi yunkurin yin garkuwa da shi. Rundunar sandan jihar Kaduna da ta yi yunkurin daƙile harin ta bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da aka fitar. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan Muhammad Jalige, ya ce 'yan bindigar sanye da kakin soji ɗauke da manyan makamai sun farwa yankin Gabari da ke Samaru, inda suka fara harbi harbe-harbe babu kakkautawa, suka yi awon gaba da mutum huɗu zuwa cikin daji. A ƙoƙarinta na magance cin zarafi, rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ce za ta ɗora wa kwamandojin 'yan sanda da jami'an 'yan sanda da shugabannin shiya-shiya alhakin lura da ayyukan cin zarafin al'ummar ƙasa. Wannan yunkurin ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da 'yan ƙasa suke yi a kafafen sada zumunta kan abin da jami'an ke yi, musamman akan shingayen binciken ababen hawa. Mukaddashin kakakin rundunar Muyiwa Adejobi shine ya bayyana haka A shafin Twitter, inda ya ƙara da cewa yunkurin wani ɓangare ne na kare 'yan ƙasa tare da cin zarafinsu ta hanyar aikata laifuka da jami'an tsaro. 'Yan fansho a jihar Filato sun ce haƙurinsu ya ƙare kan jiran basussukan haƙoƙinsu na garatiti da waɗanda suka mutu a bakin aiki a matakin jihar da ƙananan hukumomi, wanda jimillar kuɗaɗen da suke bin gwamnatin jihar suka kai naira biliyan 46 tsawon shekaru 20. Ma'aikatan da suka yi ritayar da suka kasance dattijai sun nuna rashin jin daɗin su a kan irin kuncin rayuwa da suke fuskanta a sanadiyar rashin biyan su haƙoƙinsu. Daga nan sun ƙudiri aniyar yin azumin kwana 3 tare da yin addu'o'i. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban ƙungiyar 'yan fansho na jihar Ben Bello Duwab ya ce 'yan fansho a jihar sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen jawo hankalin gwamnatin jiha akan bukatun nasu. A cewar wani binciken, jihar Plateau tana da sama da 'yan fansho guda 15,000 cikin shekara 20, kuma iyalan waɗanda suka mutu a cikinsu har yanzu ba su samu haƙoƙin makusantansu ba, yayin da waɗanda suke raye suke karɓar fansho na wata-wata ba su samu ƙari ba har zuwa yanzu. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da 'yan gudanarwa na hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa NDE da kuma majalisar gudanarwa ta cibiyar nazarin kwadago ta ƙasa da ta Michael Omodo da ke Lorin a jihar Kwara. Karamin ministan kwadago da samar da ayyukan yi Mr. Festus Kiyamusan shi ne ya kaddamar da shugabannin hukumomin guda biyu a Abuja. Kiyama, wanda ke kula da hukumomin biyu, ya ce bikin ya nuna ƙudurin gwamnati na samar da shugabanci na bai ɗaya a matsayin samar da ingantaccen tsarin hidimtawa jama'a. Minista ya ci gaba da cewa hukumomin da aka kaddamar suna da alhakin cimma manufofin da aka sanya a gaba da gabatar da tsare-tsare da sa ido akan yadda ake gudanar da aiki domin dai tabbatar da ganin an cimma burin da aka sanya a gaba. Ta wani labarin kuwa, ƙungiyar rajin tabbatar da adalci da yaƙi da rashawa ta Serap ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya gaggauta yin nazari tare da janye afuwar da aka yi wa tsaffin gwamnonin jihar Plateau, Sanata Joshua Dariye da jihar Taraba Jolly Nyame. Kungiyar ta ce afuwar zai haifar da ci gaba da aikata cin hanci a ƙasar nan muddin jigajigan 'yan siyasa suna kaucewa shari'a kan laifukan da suka aikata. A cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan Kolawole Oladare, Serap ta ce ikon da kundin tsarin mulki ya ba da shi na jin kai bai kamata ya zama makami na rashin hukunta masu laifuka ba. A ranar Alhamis din da ta gabata ne majalisar tsaffin shugabanni ta amince da yafewa Dariye dan Nyame da wasu mutane 157 da aka samu da laifi, biyo bayan shawarar kwamitin baiwa shugaban kasa shawara kan jin kai da kuma bayarwa. Tanan kuwa, tsohon mataimakin sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa Michael Joseph ya kalubalanci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa zagon ƙasar da yake yi wa yaƙi da cin hanci da rashawa ta hanyar yin afuwa ga waɗansu 'yan siyasa da aka yanke wa hukunci sakamakon samun su da laifukan cin hanci. Tsohon sakataren ya ce shugaba Buhari ya karya alkawarin da ya yi na yaƙi da cin hanci da rashawa sakamakon yafiya da yawa tsohon gwamnan jihar Plateau Joshua Dariye da tsohon gwamnan jihar Taraba Jolly Nyame. Dan jaridar cikin wata sanarwa da ya fitar har wa yau ya kalubalanci shugaban kasa Muhammadu Buhari da bata aikin hukumar EFCC bayan da ta shafi shekaru 11 tana bincike. Shugaban kuma ya yi musu afuwa shekaru 2 kacal bayan yanke musu hukunci. Joseph ya kara da cewa hakan ya nuna ƙararar shugaba Buhari na ba da ƙofa ga 'yan siyasa su sace kuɗaɗen al'umma ba tare da wani tsoro ba, tunda da zarar wani shugaban ya zo zai musu afuwa. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙetare kuwa, wani jirgin ruwa na dakon mai da ke hanyar zuwa Malta daga Masar ya nutse ɗauke da tan 70, wato 750 na man diesel a gabar tekun kudu maso gabashin Tunisia. Sai dai jami'ai sun ce za a iya kaucewa malalar man da yawa. Hukumomi dai sun ce da yammacin ranar Juma'a ne ma'aikatan jirgin na Zilo suka yi kiran gaggawa saboda matsalar rashin kyawun yanayin da suka fuskanta. Kafin daga bisani jirgin nasu ya nutse a mashigin teku na Gabes da ke yankin ruwan Tunisia da safiyar jiya Asabar. Ministan muhalli a ƙasar Lila Chikwe, wanda ta je tashar jirgin ruwan a jiya domin taimakawa, ta ce an shawo kan al'amarin. Tuni dai aka yi nasarar kwashe ma'aikatan jirgin su bakwai kafin ya kai ga nutsewa da su.
Wata kotun gundumar Gabas ta ce ta fara bincike akan wannan tsari. Ta sauran sassan duniya kuwa, bayan munanan hare-haren sama da makonni 6, alamu na nuni da cewa Rasha na gab da ƙwace babban birnin Mariupol mai tashar jiragen ruwa. Wakilin BBC kan harkokin tsaro Frank Kaduna ya ce ƙwace birnin na da muhimmanci ga Rasha domin zai baiwa Rasha damar gina wata gadar ƙasa daga Rasha zuwa Crimea, wanda zai kasance babbar nasara ga sojojinta da sauran dakarun sa kai, wato dabarunsa na yaƙi. Mariupol ita ce ta ce tashar jiragen ruwa mafi girma a yankin tekun Azov, kuma matatun ne ga manyan ƙarafa. Har ila yau dai ta kasance wata muhimmiyar cibiyar fitar da ƙarafa da gwal da masara ta Ukraine, da kuma rasa ta zai zama babbar illa ga abin da ya rage wa tattalin arzikin na Ukraine.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ministan matasa da ci gaban wasanni Sunday Dare ya ce gwamnatin tarayya ta samar da tsarin bai ɗaya ga matasa marasa aikin yi a jihohi 36 na ƙasar nan. Minista ya sanar da haka ne a lokacin da yake jawabi bayan wani taron ƙarawa juna sani na kwanaki 3 kan kafofin zamani da matasan Najeriya da aka gudanar a cibiyar ci gaban matasa ta ƙasa da ke Odeomu a jihar Osun. Ministan, wanda ya samu wakilcin darakta a ma'aikatar Mr. Shegun Oke, ya ce an samar da tsarin ne domin matasa su samu bayanai kan guraben ayyukan yi a kankari. Ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin ne domin ƙarfafawa matasan Najeriya gwiwa da kuma yaɗa bayanai kan inganta sana'o'insu da horar da su da samar da ayyukan yi ta hanyar wani babban dandamali na bai ɗaya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen wasannin, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na fatan ta dawo da karsashinta bayan rashin nasara da ta yi a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar zakaru ta nahiyar Turai a hannun Real Madrid a wasan da za ta fafata a Crystal Palace na gasar FA. A ɓangare guda kuma, mai horar da ƙungiyar Thomas Tuchel na fatan lashe gasar, inda suke da tazarar maki 12 da kuma 11 a tsakaninsu da Manchester City da kuma Liverpool da suke a saman teburin gasar ajin Premier. Yanzu haka dai ta mayar da hankali kan gasar da inda zai fafata wasan ƙarshe da Liverpool idan suka samu nasarar doke Crystal Palace din. Wasan dai na kusa da na ƙarshe tsakanin ƙungiyoyin shine haɗuwarsu ta bakwai a gasar.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To sashen masana ne a daren yau, idan Allah kai mu, Fage da ke nan Kano zai kasance akan yanayin gajimare kama na sashen 24, yayin da Damaturu da ke Yobe zai kasance akan yanayin cida kama na sashen 25, sai Lafiya jihar Nasarawa zai kasance akan yanayin cida kama na sashen 23. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan, Benin da ke Edo da kuma Enugu duk za su kasance akan yanayin gajimare kama na sashen 24, yayin da Ekiti zai kasance akan yanayin cida kama na sashen 22. Idan muka bar ƙasa Najeriya kuwa, Cairo da ke Egypt zai kasance akan yanayin gajimare kamar na Celsius 2, yayin da Lilongwe da ke Malawi zai kasance akan yanayin washewar sararin samaniya kamar na Celsius 16. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Kun ji cewa wani kwamishina a Kano ya ji mukamin sa domin tsayawa takara a zaɓen 2023 sauyi kaɗan bayan umarnin gwamna Ganduje. Rundunar sanda ta kama wani mutum da ƙunshi 250 na wiwi a jihar Kano. Ƙungiyar Serap ta buƙaci shugaban ƙasa Buhari ya janye afuwar da ya yi wa wasu tsaffin gwamnoni da 'yan siyasa da aka yanke hukunci bisa laifukan cin hanci. Da ƙetare kuwa, kun ji cewa alamu na nuni da cewa Rasha na gab da ƙwace babban birnin Mariupol mai tashar jiragen ruwa a Ukraine. Tokar maganar ma'ayoyi na cewa kowa ya ƙona rumbu ya san inda toka ke tsada. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1, sai Abdulrahman Balarabe Isa da ya tace labaran. Sai Nura Haruna Mudi da Bashir Faruk Durmi iya har ma da Zawa'i Mandawari suka fassara. Abubakar Hassan Koke Sadan da Kuni da na karanta Jimila.